Na biyu wanda zan ɗorawa shine kun ji 'yan ɗariƙa, 'yan bid'an Najeriya sun fara maganganu ko ba su fara ba? To amma abin mamaki, wai 'yan bid'a Sokoto sun kasa da sai sun biɗo taimako wata jiha. Ina 'yan bid'a Sokoto masu gugunniya? Sai kun biɗo taimako wata jiha. Kuma don Allah kuna son a tunkari Murtala Bello a yi mai raddi, kuka ɗauko jahili da keke takwali wanda Hausa ce ma bai iya ba. Mutum ya zo ya ce raddi zai wa Murtala Bello, amma ya ta bubbunniya, babu aya, babu hadisi. Ni da nizo ni magana ana shirka hubbari, tsakaninku da Allah littafai na ɗaga ko ba littafai ba? Duk littafin da ni ɗaga ban hita da gidan Shehu Usmanu ba, littafan Shehu Usmanu ni ɗaga da su Shehu Abdullahi. Ni ce Shehu Usmanu ya ce shirka ta, Shehu Abdullahi ya ce ginin da akwai hubbare a roshe, daga bakin Shehu Abdullahi. Ashe in ɗariƙa tana da wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa, me ya kamata shi ya ɗaga littafan da ni ɗaga ya ce abin da ka karanta ba haka yake ba? Kuna fahimta? Amma ba a mamaki. Saboda mi da za su ɗauko wace sun ka ɗauko wali mai karama kuka, jikan wali mai karama kuka. Allah ya ji kan Malam Idris Abdul Aziz ba dan ya mutu ba. Malam Idris Abdul Aziz ya kai uba ne gaban go sai ya kwashe da kuka. Ana hudin baba kawo dalili ka ka mutane wuri. Abin da ya kamata ku sani cewa ni da nace abin da aka yi hubba da shirka ta dalilai na kawo, kuma ina gayyata duk wanda ya ce akwai wasu nujaba'u, akwai nuqaba'u, akwai abdalu, akwai aqdabu, akwai gausu a cikin addinin manzon Allah, ƙofa ta buɗe take. Ni na ce duk wanda ya yarda da aqidar wasu nujaba'u masu taimaka ma Allah, arne na, kafiri na, bai da bambanci da Abu Jahal. Don haka ya ku yan bid'an Najeriya, ku yi mar'asul jarima na Bauchi da matsoracin limami na Abuja, ku faɗa musu su ba ku formular da za a tunkare mu. Hubbarin Shehu, littafin Shehu ne daga jama'a a wannan masallacin ne daga Nurul Albab, ni kawo magana akan garawar da aka kai ga kabarin Shehu. Ni ce Shehu Usmanu ya ce kafirci ta, har nike shahid da maganar Shehu Usmanu, wai garawar da aka kai yaya take? Shehu Usmanu yana da littafi da ake kira Nurul Albab. Kuna fahimta? Wani littafi? Nurul Albab. Gidan kowa akwai wannan littafi. Don Allah kowa ya je da jikka tai guda ya saye don ya ga abin da mun ka karanta gaskiya na ko ƙarya na. Ashe waɗannan sun ci amana Shehu Usmanu ko ba su ci amana te ba? Sun ci amana Shehu Usmanu ko ba su ci amana te ba? To ga abin da mai gidanmu Shehu Usmanu, Allah shi mai rahama, yake cewa wa minhum, cikin su suwa? Eh? Shahi haka ne a gwada musu. Ai za mu nuna ma za a ku bari sai na karanta. Za mu ai Nurul Albab kan duk musulmin ƙasa Hausa akwai shi gida ne. Ai yanzu duk suna can sun buɗa. Yanzu abin da za su ƙoƙari su ce to ai Shehu ko da yayi wanga rubutu da baya, kawo mana wanda yayi da baya. Shehu Usmanu yake cewa wa minhum, cikin su su musulmin ƙasa Hausa, man yazumu, akwai wanda karaya, annahu muslimun, cewa shi musulmi na. Akwai wanda karaya cewa musulmi na, ya amalu a amalal islami, yana ayyuka irin ayyukan musulunci, ya zo hajji, ya yi sallah, ya yi zakka, ku gane ma da rawani da alkebba, ku gane ana harkoki da shi. Wa huwa ma'a zalika, amma tare da haka, ya da'u sauba au da'aman, ya da'u sauba, yana aza tuwahi, aw da'ama, ko abinci, aw gaira zalika, ko wani wannan, ala qabril wali, zuwa ga kabarin wali. Ala qabril wali. A yanzu ai ba kabbara za ku yi ba, bari za ku yi su kawo tasu fassara. Wa minhum man yaz'umu annahu muslimun ya'malu a'mal al-islam wa huwa ma'a zalika yada'u sauba, yada'u sauba, yana aza tuwahi, aw da'ama, ko abinci, aw gaira zalika, ko wani wannan, ala qabril wali, da kabarin wali. Don haka duk wanda adda yadda ka ɗauko haci tana tawa hubba da ki riƙe hacinki. Mushrikai na ki kai ma haci, riƙe hacinki, ci abinki, wallahi an ci amanaki. Shehu Usman ya ce au alimin, ko wani malami, kuna fahimta, awul abidi, ko wani mai ibada wanda ya shahara, ala dariqin nazari, ta hanyar alwashi, yayi alwashi, tana da yaddiyarta, tana Gombe ko Adamawa ko tana wata local government jihar Sokoto, ta zo hubbare ta yi magana, ta yi abubuwa na surkulle, ta ce Shehu ga diyata, in ta samu miji nayi alƙawari zan kawo kwano 5 na haci, Shehu ga diyata. Suka yi da gaskiya. Ku bari mu yi da magana Shehu Usman. Shehu Usmanu yake cewa awil abidi, ko wani mai ibada, ala dariqin nazari, ta hanyar alwashi, yayi alwashi ya zo ya kai ko ta yi alwashi, wa yazunnu li jahlihi, yana zato ga jahilci ne, annahu yuwaffi nazarahu, cewa ya cika alwashi ne, alwashin da ya cika, ta cika alƙawalin da ta yi, in diyarta ta samu miji za ta kai haji hubbare, za ta kai tunan atan hubbare, ta yi alƙawalin za ta kai kaza hubbare. Shehu Usmanu mis sunan wangami a hukunci ne. Shehu Usman ya ce wa haza, wannan dai da ka zuwa ya kai haci hubbare, wannan da ka zuwa ta kai dawa hubbare, wannan da ka zuwa ta kai turmin atan hubbare, aidan kuma kafirun. Allah ya ji Shehu Usman. Shehu Usman bai wasa. Don haka wanga ba mallamin hada na ba, direct yake ba indirect ba. Wa haza aidan kafirun, kafirina. Yaya abin yake? Shehu Usman ya ce la tajri alaihi ahkamul islami. Hukunce hukunce musulunci ba su gudana. In kana da iya gida nai, to ko abin kula da kaji shi da haci da yana hubbare, arne na. Ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, ba in ji Malam Idris Abdul Aziz Bauchi ba, in ji Shehu Usmanun da kuka ƙarya kuna kariya, gashi cikin Nurul Albab. Kuna fahimta? Sai abu na biyu, nace gini da aka yi hubba da Shehu Usmanu ya ce ba a yi. Don Allah na nuna littafin Shehu ko ban nuna ba? Kuma in an yi ginin, nace za mu zo mu roshe ginonin da aka hubbare. Wallahi wannan magana tana nan, babu gudu babu ja da baya. Na faɗi wanda ya ce a roshe ginin hubbare ko ban faɗi ba? Shehu Abdullahi ya ce a roshe gini in an yi ga kabari, duk inda an kai shi a roshe.
Inji Shehu Abdullahi. Me a hujjar Shehu Abdullahi? Shine hadisai ingantacci kamar hadisin Jabir dan Abdullah, kamar hadisin Ali ibn Abi Talib, wanda hadisai ne ingantacci, amma jahili bai ma san hadisi yana Sahihu Muslim ba. Wai ai hadisin ana magana game da inganci ne. Kun san duk inda dan bid'a yake yana da kaikai game da wa? Game da Imam Muslim. Ina Shehu Abdullahi wannan magana na daga ko ban daga ba? To ku bari mu dan lallaba mu zo mu samu Shehu Abdullahi, Balarabin ƙasar Hausa, abinda aka ce yaro ko da naka kaso na ƙwarai. Shehu Abdullahi, yanzu mun yadda da fatawar Shehu Usmanu, ba ƙari muka so gare ka ba. Mun yadda kai garawa hubbare kafirci na, kai ko faɗa muna ginin hubbare ni a hukunci ne. Shehu Usmanu shina da wani ɗalibi kamar Shehu Abdullahi? Shina da wani ɗalibi kamar Shehu Abdullahi? To ku bari mu ji shi ko Shehu Abdullahi mi abbata watai game da gini akan kabari. Shi ko Shehu Abdullahi cikin wani littafi gashi, Masalihul Insan. Wani littafi? Masalihul Insan, shahi na 40, ga abinda Shehu Abdullahi yace: wa amma ta'aliyatul bina'il kasiri tafhiman wa ta'ziman, wa amma ta'aliyatul bina'il kasiri tafhiman wa ta'ziman. Amma ɗaukakar da gini mai tsawo yayi girma, kuna fahimta? Gini yayi girma, ana mutunta ginin, ana girmama shi. Tsakaninku da Allah, kubbar da an kai makabarin Shehu, ginin yayi tsawo ko bai tsawo ba? An yi mai ruhi ko ba a yi ruhi ba? Ana girmama shi ko ba a girmama shi? To ga Shehu Abdullahi yana cewa amma ta'aliyatul bina'il kasiri tafhiman wa ta'ziman, me ya hukunci? Fa inna zalika yuhdam. In jiwa? In ji Shehu Abdullahi yace fa inna zalika, wannan gini da an kai yayyo tsawo, yuhdamu, roshe shi aka, in ji Shehu Abdullahi, wa yuzalu, a gudda shi, a kawar da shi. Don mi? Me hujjarka? Yake cewa li'annahu isti'malu zinati dunya fi awwali manazil al-akhirah. Yace saboda yi makabari gini har ya hito yayi tsawo ana girmama shi, unhwani na da wani ado na rayuwar duniya farkon masauki na lahira. Mi Shehu Abdullahi ƙarfi da farkon masauki na lahira shine cikin kabari. Mutumin da a cikin kabari kaka zuwa kawai gina. Kuna fahimta maganar wata Shehu Abdullahi? Wa amma ta'aliyatul bina'il kasiri tafhiman wa ta'ziman, fa inna zalika yuhdamu wa yuzalu li'annahu isti'malu zinati dunya fi awwal manazil al-akhirah. Inji Shehu Usman, inji wa Shehu Abdullahi. Tunda Shehu Abdullahi ka ce roshewa za a yi, mu mun karɓa. Manzon Allah ya ce a roshe, Ali ibn Abi Talib ya bada umarni a zo a roshe. Ga Shehu Abdullahi ya ce in an yi gini akan kabari roshewa akai. Mun karɓa ko mun karɓa ba? To ku yi kabbara, makiyan Allah su jiya. Ku sake maimaita kabbara su jiya. Ku ƙara ta uku su jiya. To abin da ya kamata ka faɗa mana, Shehu Abdullahi, akwai wasu malamai da sun kai rubutu, sun yadda hadisin da manzon Allah ya hana gini akan kabari, sun yadda hadisin ya inganta, amma sun ka ce ai ka'ida hani yana ɗaukar abubuwa guda biyu, ko dai ya zama karhanci ko ya zama haramci. To an samu wasu malamai sun yi kwaskwarima, sun ce hani ne na karhanci. Daga Shehu Abdullahi da mu da masu ƙaryar son Shehu Usmanu, kowa ya yadda malami hake, mu mun sallama ma yi hukunci. Wannan hanin da manzon Allah ya game da gini akan kabari, me hukunci ne? To ku bari ku ji abin da Shehu Abdullahi ya ce. Yace wa zahirun nahyi, wa zahirun nahyi, zahirin hanin da annabi ya cikin hadisi, annahu haramun. Wa zahirun nahyi annahu haramun, zahirin hanin da manzon Allah yayi na gini akan kabari, annahu haramun. Ba in ji Malam Idris Abdul Aziz Bauchi ba, ba in ji Malam Musa Ayuba Lukuwa ba, in ji Balarabin ƙasar Hausa. Gashi a cikin Masalihul Insan, shahi na 40 na Shehu Abdullahi. In kun isa, masu ƙarya sun Shehu Usmanu, ku ɗauko wani littafi ko da guda na Shehu Usmanu, ku nuna inda Shehu Usmanu ya ce ana kai garawa hubbari, ku nuna inda Shehu Usmanu ya ce ana gini akan kabari. Tsakaninku da Allah, ashe Shehu Usmanu na ahli sunna na kuma 'yan ɗariƙa? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ka lulluɓe kabarin Shehu Usmanu da rahama. Ya Allah, ka lulluɓe kabarin Shehu Usmanu da rahama. Ya Allah, waɗanda an ka ba kwangila don su ɓata addinin ka, su zalunci Shehu Usmanu, su laƙa mai abin da ya kam, ashe wallahi dai ɗariƙan Najeriya ta mutu. Tunda jahilai na gane ga abu cikin littafin Shehu, musa abin da ya ruɗe su. Waɗannan 'yan bid'an na Sokoto sai sun ka gunce bidiyo, sun ka tura ma jahilin da a can Bauchi. Shi ko jahili maimakon ya tsaya yayi nazari shin waya abin da yake, kawai sai hito yana maganganu. To ga Murtala Bello yana kalubalanta duk ɗan bid'a da an Najeriya. Duk wani ɗan biɗa da an Najeriya da yace ana gini bisa ga kabari, Murtala Bello ya buɗe ƙofa. Kuma duk wanda zai sabka don suna laɓewa da wata shubha su ce insecurity, saboda ka a samu matsala, 'yan biɗa da aka Sokoto su ba ku masauki. Murtala Bello ya karɓa duk wanda za a tattaunawa da shi, komi zama ne ƙarami, komi zama ne babba. Murtala Bello ya kitta ne ɗauka ne nuna ku haɗa mu matsoracin limami na Abuja ya hito, ba ya tura jahilai ba. Kuma wallahi in dai waɗanda suke magana a madadin ɗariƙa, ɗariƙa ta mutu Najeriya. Hanin da manzon Allah ya na gini akan kabari haramun na. Kina Shehu Abdullahi ya ce a roshe ko bai ce a roshe ba? Mun yadda, wallahi mun yi imani cewa wannan abin da Shehu Abdullahi ya faɗi sunnar manzon Allah ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Ali yayi, Ali ya sa Abil Hayyaj al-Asadi yayi. Don haka Shehu Usman yayi umarni, Shehu Abdullahi yayi bayani. Muna nan da ga roshe hubbari, ku ɗauki mataki. Don haka masu neman agaji da hukuma, nuka ba'u da nuja ba'u, yadda da su kafirci na, yadda da su riddana. Amma kusa abin mamaki, don Allah, dun Najeriya, dun Najeriya a fara jin an hito ga hili an soki Shehu Usmanu, gawa an ka fara ji? Ra'asul jarima na Bauchi shi ya fara, yana ta haƙirin jihadin Shehu Usmanu, wai jihadin Shehu Usmanu bai wuce zuru ba. Wallahi wannan magana da ya faɗi, shi kai ne ya san magana ce ta ƙarya, domin in ya fi ɗan ko wannan na.
Allah ya ji kan Malam Dahiru Mai Gari. Za mu zo nan mu ci gaba da karanta wasu bayanai na Inyasi don ku sani ba kowa na ba ɗan ta'adda na ɗan 419 nan. Don haka 'yan biɗa, ƙalubale gare ku, bala'i ɗaya na kun ka takaro makan. Da ina da fahimtar manya-manyan malamai da suke raddi ga waɗannan jahilan, da ina da fahimtar bai kamata ana kula su ba, irin su Malam Alkanawi, Allah ya ƙara mai lafiya, irin su Malam Bashiru Argungu, irin su Zinatul Fata. Ina ganin waya za a ce yanzu mutum ya wai yanzu fa wannan jahilin wai shi kadibin Malam Nasiruddin Albani, wai Malam Nasiruddin Albani bai ko kai ɗalibin ilimi ba. Don Allah, irin wannan jahili, jahilin da littafan Ibnu Taymiyyah ma bai iya karantawa, duk layin da ya ja sai yayi kure, wai shi ka cewa Malam Nasiruddin Albani bai kai ɗalibin ilimi ba. Don haka ɗariƙa mutuwar ta zo ko bata zo ba? Don haka insha Allah Murtala Bello zai yi zana'iza ta ɗariƙa a Najeriya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.